Je jamhuriyar Nijar kuwa, kamfanin Orano mallakin Faransa ya ce yana fuskantar rashin kuɗin shiga da na gudanarwa a kamfanin Somaïr mallakin Nijar mai haƙar uranium. Somaïr ne dai kaɗai kamfanin Nijar da Faransa ta rage da hannun jari cikinsa, kuma kamfanin na Orano ya ce ya shiga wannan hali ne sakamakon kasa fitar da uranium ɗin zuwa kasuwar duniya tun bayan juyin mulki. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na da ci gaban labarin.
Kamfanin na Orano ya ce tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 da takunkumin tattalin arzikin ƙungiyar ECOWAS da ya biyo baya ga ƙasar ta Nijar da ma matakan da mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka ɗauka na kare dukiyar ƙasa ya tilastawa kamfanin na Orano dakatar da fitar da uranium ɗin kamfanin na Somaïr zuwa kasuwar duniya domin sayar da shi. Kamfanin na Orano, wanda ke mallakar kaso 64 cikin 100 na hannun jarin kamfanin na Somaïr na ƙasar Nijar, ya ce wannan lamari ya sanya a yanzu ya fada cikin hali na rashin samun kuɗaɗen shiga da ma da gudanar da kamfanin. Ya ce kuma yanzu haka idan har wannan matsala bata warware ba nan da 'yan watanni, to kuwa akwai yiwuwar ya sallami wasu daga cikin ma'aikata ko kuma dakatar da aikin kamfanin na Somaïr wanda aka kafa tun a shekara ta 1967. Sai dai ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a Nijar, ta bakin ɗaya daga cikin mambobin Malam Ilyasu Abubakar, cewa ta yi mafita dai na a hannun kamfanin na Orano.
Wannan abin ai a wajen su ne ta rage. In yau suke so uranium ɗin da aka haƙa a nan ya hita, sai su ɗauki su za su can ƙasar Benin su yi shawarar da za su yi. Bukatun da ƙasar Nijar ta gabatar su na shine yake sa ana rufe iyaka, sai su biya ma Nijar waɗannan bukatun. Da yau suka biya waɗannan bukatun, a gobe iyaka za ta buɗuwa, uranium ɗin da haka hako zai bi wannan hanya ya tai.
Ya zaka dai akwai ma'aikata kimanin 1000 a wannan kamfani na Somaïr, waɗanda halin da kamfanin ya shiga na iya shafar makomarsu kai tsaye a nan gaba. Akan haka ne Malam Abbas Munkaila, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kwadago na kamfanin haƙar ma'adanai a Nijar wato Centramin, ya bayar da shawara ga kamfanin na Orano kamar haka.
In dai za a kai ga wannan lokacin da kamfani zai iya samun bunkasa sai ya tsaya, sannan ma ya mutu, inda akwai ma'aikata a fiye da 1000 a tsaya sai an kai ga wannan lokaci ba. Mun san yau babu hanya tsakanin Nijar da Benin saboda an rihe frontier, ba a buɗe shi ba. Kenan shawarar da za mu ba da shi ne shi kamfanin Orano ya tuntuɓe masu ikon namu a gyara da sauran ƙasashe inda ana iya bi.
Kamfanin na Orano ya ce zaka domin samun 'yan kuɗaɗen ɗaukar nauyin wasu bukatun kamfanin na tilas, kamar biyan albashin ma'aikata da ma gyaran injina, sai da ta kai shi ga fara sayar da wani kaso na uranium ɗin tsimi da ya yi da yake sa ran sayar da shi domin samun kuɗaɗen gudanar da aikin tsarkake muhallin yankin kamfanin na Somaïr lokacin da zai kawo ƙarshe da ma sauran ayyuka na rufe kamfanin baki ɗaya. Batun da Malam Ismail Muhammadu, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sa ido akan wannan lamari.
A shekarun baya an yi hakan ga aka je société kin da aka ruhe, aka bar mutane da matsala da rashin lahiya, gari ba komi, sannan ga radiation ko'ina. Kenan muna kira da babban murya ga gwamnatin mu su yi tsaye tsayin daka. Wannan kuɗaɗen uranium kin bai kamata ƙungiyar ta yi amfani da su ba sai cikin aikin ruhe kamfanin.
Kamfanin na Orano ya ce zaka yana cikin lissafa girman asarar kuɗin da ya yi a sakamakon wannan matsala, amma ya ce zai gabatar da rahoto a kan batun ranar 26 ga watan Yulin da muke ciki.
Ma'aikatar kula da ma'adinai ta Nijar ce ta sanar da kamfanin na Govex mallakin ƙasar Kanada cewa daga yanzu ba shi da wani sauran izini na ci gaba da aikin haƙar ma'adinan uranium a Madaouela da ke arewacin ƙasar, wanda yanzu ke ƙarƙashin mallakin al'umma. Sai dai a cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, ya bayyana cewa yana da 'yancin da zai ba shi damar ƙalubalantar matakin gwamnatin Nijar na soke lasisin sa na haƙar ma'adanan a gaban ƙwararrun kotun cikin gida da na ƙasa da ƙasa. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin ke shirin karɓar bashin dala miliyan 200 domin gudanar da aikinsa na haƙar ma'adanan a arewacin Nijar. To sai dai ƙungiyoyin da ke sa ido kai yadda ake haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa a Nijar, ta bakin Abdullahi Muhammad, na ganin wannan matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka abin a yaba mata ne.
Ba ma yanzu ma bai kamata a soke shi. Ya ci a ce da tun washe ma gwamnatin da ya zo yanzu ya ce ya soke shi ma, saboda mu ba mu gani wani amfani shi ba, saboda da aka ba su ma ba su yi wani Abu wanda yake gaya na amfanin jiha ko kuma na ƙasa ba. Kenan ya kamata a samu a ba waɗansu kamfani wanda za su yi aiki wannan yadda za a kawo ci gaba cikin ƙasa gaba ɗaya.
Shi kuma a nasa ɓangare, Traore Hamidu na ganin akwai buƙatar a tattauna tsakanin kamfanin da gwamnatin Nijar domin samar da mafita.
Kasan an ba permis na exploitation uranium a gagoki, ya kamata a ce ka shige shi ka fara aikinka. Kenan dalili wannan yana iya ya kasance dalilai wanda ya sa aka soke shi. Matakin daidai ya zo da mamaki. Vraiment abun mun tamaha ke ba zai kai nan ba har a soke na Canada kamar da ana so an soke na France. Muna tamaha za su daidaita kuma Canada su maida mishi wannan abin nan na exploitation na uranium.
Masu fashin baki dai irin su Abdurrahman Dukko na alakanta wannan soke-soken lasisin kamfanin Turai da gwamnatin mulkin sojin Nijar ke yi da sabuwar alakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma Rasha.
Tun juyin mulki na 26 ga watan Julai mun ga ya kawo sauye-sauye, musamman wajen hulɗa shi ta kasuwanci da ƙasashe wanda ya jima yana yi da su tun 1960. Wannan soke-soken lasisin da ake yi na haƙo ma'adinai na ƙasa yana da alaƙa da kamar hulɗar da ke da Nijar da Rasha. Saboda mi wannan yanayi da muke ciki dama ce ya samu ta buɗe idon shi, musamman bisa duka irin abubuwan da ke wakana wajen ɗiba arzikin ƙasa. Zai ba da dama ya yi aiki kamar da ƙasashe wanda ke da gaskiya, musamman in kun ɗauki kamar su China, kamar su Turkiya, kamar su Rasha.
Ƙungiyoyin fararen fulla dai sun buƙaci ga gwamnatin Nijar kin da ta mallaka wa kamfanoni na cikin gida lasisin haƙar ma'adinai maimakon kamfanonin ƙasashen ƙetare. Nijar dai na da arziki mafi kyawun ma'adinan uranium a Afirka, kuma ita ce ƙasa ta bakwai a jerin ƙasashen da ke kan gaba wajen samar da uranium a faɗin duniya. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.